Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Ibrahim kenan dan gwagwarmaya, karo na farko kenan da ya yi wani abu wanda kwata-kwata na tsaya ne tunani na ga to shi gwamnati ce yake so, ko sojoji da suka anshi mulki, ko dai 'yan Nijar ne yake so, ko Nijar in ce yake so. Har ma yanzu yana kalubalantar malamai, yana kalubalantar ma addini bisa ga gwamnati. Malam Ibrahim, ina kamance da aya da Allah yake kiran faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur? Wannan aya in na faɗi ta daidai, Allah ya ce in kun ga dama, in ka ga dama ma ka musulunta ka zama musulmi mummuni, in ka ga dama ka kafarta, duk ɗaya ne. Yanzu Malam Ibrahim yana kalubalantar malamai da suka hito suka yi Allah wadda da kiran bokaye da mushrikai da aka kira cikin ƙasarmu, wanda ba abin da suke kira wa illa a guji shirka, wanda shirka har Allah da kanshi ya kira annabawan shi, la tushriku billah, kasu shirka da Allah. Duk annabawa Allah bai cire maula ba, ya bar su, yace in dai duk wanda ya shirka da shi ya barranta da shi. Malamai sun hito sun barranta da shirka, sun barranta da duk wanda ke goyon bayan shirka. Yanzu wai ba lahin shugabannin CNSP bane da suka bada goyon baya ko suka sa takarda suka bada izini a zo a yi shirka a yi bokanci, ba lahin su bane, lahin malamai ne. Dan mi malamai ba su ɗauki kafafuwa ba suka je suka iska bokaye garuruwan su, su je su zamna su musuluntar da su? Ina aka taɓa musuluntar mutum da ƙarfin ciya? Ina aka taɓa? La ikra fi din, ba a musuluntar mutum da ƙarfin ciya. Kuma ina ne wa'azi aka ce dole malamai su tashi su tai haccan wajen wa'ancan mutanen? Malami Malam Shaka Jafar, Allah ya gafara, ya ce na sha wahala, sun sha wahala wajen neman ilimi da sanin ya za su gaya ma Allah, su gaya muku Allah da Annabi, kuma sai sun sha wahala su tai su iska bokaye su gaya musu kan su musulunta bokayen don kutumar ubansu da mushrikan da masu goyon bayan su, kan su musulunta don ubansu, su zauna su ta shirka. In mutum don uban ya sai an ji an mai wa'azi ya ci uwa ta kai musulunta. Duk wa'azin da malamai suke yi, duk yawon da suke da ƙauyuka, su bar aiki, su bar neman kuɗi, su yi waye, su yi wa'azi, su ce Allah ya ce, sai Annabi ya ce, sai an bari wai a je a iska bokaye da malamai. Dan dai ka zo ka kare CNSP, kai dole dai sai ka kare ƙarya da gaskiya. A taba Allah, a taba manzan Allah, kai ba shi kake ba, wannan ne damuwarka ce ba. Damuwarka dan me ake nuna cewar gwamnati tana da laifi cikin tafiya? Shugaban kasa, gwamnati guda da ta anshi mulki, mulki ke ga hannunta, haƙƙi yana kansu su hana ai wannan shirkar. Wallahi sai Allah ya tambayi dukkanin magoya baya gaba ɗaya wanda suke riƙe da mai CNSP. Sai Allah ya tsayar da tun daga Abdurrahman Tchiani zuwa Salifou Mody, duka su tamba, sai Allah ya tsayar da su dan me suka bari wa'annan mutanen suka yi taro. Na rantse da Allah sai Allah ya tambaye su wannan abin. Sai ya tsayar da Tchiani ya ce dan mi ya ba da dama da izinin shi ya sa hannu ya ce a zo a yi wannan taron. Wallahi sai CNSP ta ba da dama a zo a yi shi. Ƙarya banza, ƙarya woyi, ba ku yi ta ku gaya ma juna gaskiya. Kawai ba an rasa mutane suna ƙoƙarin ma gaba ɗaya su bar goyon bayan malamai, su bar goyon bayan musulunci akan gaskiya ma malaman su sai kun kalubalance su. Dan dai a ce kuna goyon bayan gwamnati, dan dai gwamnati a ce gwamnatin nan yaya take da gwamnatin Abubakar Siddiq, yaya take da ta Umar, ta Ali, ta Usman, yaya take da ta kalifofi? Dan Allah, menene CNSP ta yi abu guda da zaka yi ta waƙa gai ka ce gashi ta tsaya ma Allah da manzon shi 100%? Zawa da aka ce an maida Nijar pays islamic, ƙasar musulunci. Tun daga nan kawai an yi ƙarya, an yaudar mutane da aka ba da dama har bokaye da malamai suka zo suka yi wannan taro na mushrikai na wata ƙasa da wata ƙasa cikin gidajensu. Duk ɗan Nijar ganin damar shi ne ya bota ma boka ko rana ko ɗan iska ko ganin damar shi ne. Wannan gwamnati ba ta izini ta ce dole sai yayi, ba matsala bane. Amma a gayyato daga Burkina, daga Mali, dan mai Traore bai gayyace su ta can ba ko Mali? Sai mu da muka iya tarikite da karikicen kwarba da shirme mu tattaro a kawo Nijar. Su Burkina da Mali suna ta ƙoƙarin aiki, tono zinariya, in kamfanin zinariya, hiddo mai hiddo kaza, menene za a yi? Mu muna nan muna tara bokaye, ana tara mawaka da yan iska, kawai ana shirme, ana gaya mutane ƙarya. Da an yi magana ku yi ku ce an ce gwamnati kaza, an ce gwamnati kaza. Duk uban da kaga ya zo yana goyon bayan wanga bokaye da cewar ba lahin gwamnati bane ba, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ya shirya fada da Allah, ƙarya yake yi. Kawai yana goyon bayan mushrikai ne. Ba ta inda zaka karewa ga gwamnatin ka ce wai ba lahin ba, wai ba da izinin gwamnati aka zo aka yi ba, gwamnati ba ita ke da lahi ba, wai balma malamai haƙƙi yana akan su. Ina ne aka taɓa cewa malami shi ke da haƙƙi ya ta ya koya ma dole kai addini? Ina ne? Malami ubanka ne? Uba da uwa su ne suke da inci, suke da izini su je su koya maka addini, ko su in baka wuce shekaru na balaga ba.
In ka kai na balaga, ka kai da hankalinka da komai, a ce sai malami ya ja bi ka ma wa'azi. Cikin hankalinka kake magana ko cikin shirme? Ko dan a to kawai ku ga masu kare gwamnati da kanin ƙarya da gaskiya. Wallahi sai gaskiyar nan ta bayyana. Ko uban waye muku tsaye a duniyar nan, wallahi gaskiya sai ta bayyana. Ba inda aka taba hada da gaskiya da ƙarya ba a taba hada ba kuma ƙarya ta yi nasara. Wallahi sai gaskiyar nan ta bayyana. Insha Allahu gaskiyar nan sai ta bayyana, ko muna raye ko ba muna raye. A jira a gani, sannu sannu ba ta hana zuwa. Duk wanda ya ce zai yi, in ya zo, wallahi tallahi kafin ya gusa, kafin ya mutu, sai Allah ya bayyana. Yau ina 'yan siyasa, ƙaryarsu ba ta bayyana ba. Wata sabuwa tsakanin Maduro da America. Wato President Maduro me ya taka ne wai? Wanda bai san Maduro ba, shine shugaban ƙasar Venezuela wanda ya karɓi mulki ga hannun mai gidansa Hugo Chavez. Wannan ƙasa Venezuela tana yi ma America shiga hanci da kudunduni game da al'amarin da America take so ta nuna capacity a America Latiniya. Venezuela ƙasa ce America Latiniya take, ita ce ƙasa wadda duk duniya ta fi kowace ƙasa arzikin man fetur. Hatta su Saudiya, su Rasha, su Iran, Venezuela ta hisa arzikin man fetur. Wannan ƙasa tun daga lokacin da suka karɓi mulki, shi Maduro ya karɓi mulki ga mai gidansa, America tana mai ƙasa, tana so ta kawar da shi don ta kawo wani wanda zai mata biyayya, ya ƙi yarda. Rasha na bayan shi, Cuba na bayan shi, mai gidan shi gaba ɗaya kenan Cuba, mai gidansu gaba ɗaya Fidel Castro. To Cuba tana ɗarme mai gindi game da al'amarin da yake tafiya. Lokacin da aka yi takara ta uku, Maduro ya ci. America ta zo ta goya ma wanda ya zo dai zan baya, ta ce a shi ne ya ci ba Maduro ba. Maduro ya ce to za a yi magani mu ga wanda wane ne da ni da ku za a yi mulki. America ta ayyana wancan, wai wancan shine shugaban ƙasa, ta baya kuɗi, ta baya komai, ya nemi gari ya zauna a matsayin shugaban ƙasa. America ta turo taimako, Maduro ya hana taimako shigo cikin Venezuela, ya ce ba zai shigo ba nan, a bar shi can. Amma mai son taimako kuma 'yan ƙasa ya ɗauki motarsa ya tafi bakin boda. Da America da Venezuela boda suke da, kamar da kaga Niger, Najeriya makwabta ne. Ta ya je bakin boda ya karɓo taimakon ya shigo da shi ya canye, amma dai America kuma za a mata biyayya ba. Fara uban da kai. To Maduro yanzu ta ƙara surmukewa, wai ya halba wani sina'in nabawi, wani wata na'ura mai ɓata network ko kuma mai yin kutse a cikin harkokin network a America, a iyaka da America, ko kuma ma wai ya ta shiga ma cikin America. Wannan abu da ya halba, ana tunani ko suna zargin ma ina ya samu wannan abu. To mutumin da yake tare da Putin, yaya za a yi da shi? Daman babban mai gidansa kenan wanda ya ɗarme masa gindi a harkar mulkin nan, har yau America ba ta yi nasara akan shi ba. Shi Maduro shine Vladimir Putin, su ra'ayinsu guda da shi Putin. America tana suna sun saka hondo guda shi da America. Kullum America tana so ta kawo ƙarshen mulki wannan bawa Allah Maduro, duk da hota saka da tsama da ke shigo tsakaninsu. Bai bar sayar da ma America man fetur ba, dan babban makasar da America take ji da ita wajen sayan man fetur su ne Venezuela da Saudi Arabia. To kuma har yanzu duk da alaka da tsama da rikici da ke da kwai, wacce harka ta kasuwanci ba ta yanke ba fa. Kuɗi masu gidan rana ana yin waccan, amma dai ta ɓangaren siyasa suna so su kawo ƙarshen mulkin Maduro. Allah bai yi ba. Maduro dai yana ta yi ma America shiga hanci da kuɗin ne. Su America ma su rasa mi Maduro ya taka ne ke musu wannan abin. Sannan abu na biyu da zamu ɗaukar darasi a kansa, ba diba girman America da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin makamai da komai, ta gaza ta iya ta ce bari ta je ta yaƙi Maduro ko ta sauke shi da ƙarfin ko ta yaƙi Venezuela. Amma muna Afirka da yake ɗiyan tumaki ke da kwai ɗiyan shanu, sai a gangama a gangama a ce a je a yaƙi wata ƙasa, a zo a yaƙi wata ƙasa dalilin wani abu. Demokrasin Amerika take so a kafa can, amma ta kasa ta je ta yaƙe shi, ta sabke shi, ta hau da wani dami, sabida hankali da tunani ba su yarda su ɓata yankinsu ko su rikita yankinsu. Amma nan ɗiyan tumaki sun yawa Afirka, daga a kawo muku talauci, sai a kawo muku 'yan iska, sai a gama ku rikici, sai yaƙi, a sabke wanda yake son yin aiki, wanda ke aiki a yi koyi da shi ba za a yi ba, a kama halbai soki burutsu ga yanan ka rasa kan mutanen nan. To yanzu rikici da Maduro da America kuma sabo ne ya ƙara bullawa na caca baka, ana na ana ta gwabzawa.